Tukur, kana da amanar ije sufanu.
A'a sosai. Ai amana he ɗan amana, munafiki kuma he munafurcinsa.
Tukur?
Ya ya? Ba komai.
Yanzu ke tun ɗazu da na aike ki, shine baki zo kin ɗauko min ba, sai yanzu hadda na biyo sawu tukunna zaki fito.
Da ki gane a hankali, ita sufana akwai lungun da dole kaya ne nan a jibge, in ban tura ba an ja buhu, ya za a gane wajen lalima sufana.
Ke daga ɗauko sufana shine zaki daɗe?
Ba za ki gane ba ne.
Ba zan gane me ba.
Tukur mai amana ne, tambaye ta.
A'a, gaya min da juyan bakin mai kake yi dai a ciki ko? Ko?
Juyan oil nake yi. Za ki min wannan ba za ki min her ni ba ki saki min her ba.
Okay, gaski. Kaman ya ba a tone-tonen aike ta tun ɗazu ta zo ta shige ciki.
Kin ga da Allah tunda ba higa ki duba da kanki, higa ki duba.
Me na rufe kofan? Me na rufe kofan to? Me gadi haka ka lalace?
La au lalace ne haka muka lalace za ki ringa faɗa dai. Na gode ya karama. In an jima ki zo ki duba ya uku.
To ni da Allah can ka masa min jan ɗauki abin da zan ɗauka, ko ba za ka bari in shiga ciki ba ne?
Ah no, ke higa na ke ba zan rufe ba, duba da kanki. Kuma daman da yasa abin da yasa wani zubin haske yayi yawa wajen duba su bana.
A'a.
Higa ke ba a rufe ba, higa ki duba. Yau kin ganta su bana?
Hey, Tukur kana da abin dariya wallahi.
Ai ba ke ai rahin fahimta.
Kai! Bari an jima na dawo.
To shi kenan zan duba miki sufana ya uku.
Yawwa.
Ai kware in biyo one by one yadda kuke cire fulogai one by one da kuloti da inji, ni ma duk he na tace muku injin one by one.
Gongon ba sata ba, a buga a kwashe ikon Allah.
Wannan haka yake, haka yake.
Gaskiya na tabbatar da cewa har Allah ta ka ta kai har Allah.
A'a, haba.
To abun mamaki na ga har roba omo sai kake.
Wai kai wani abu ne zai zo gidan nan a bashi ya tafi? Ai ba a barin abin ya shigo gidan nan ya fita.
Kana jin kaga za mu yi harka da kai yadda ya kamata.
A kar ka damu.
Kana sayan injin hilo?
Albishirinka.
Eh.
Ai ba injin Hilos ba, ko injin jirgin ƙasa ne ko na jirgin sama ya shigo gurin nan.
Eh. Eh. Eh.
Aba, ai mu ko mutum ne ya shigo nan, ko uwarsa ya kawo nan sai mun Allah wallahi.
Kai Allah kada burge ni, kaga ɗaya ka jin gaya maka. Ni in dai za a kawo ka saya to magana ta kare, kuma zan haɗa harka da kai almuru na yi zan shigo na kaya kaya an gama.
To mu nan a'a.
Eh.
Ai baka san wani abu ba.
Eh.
Duk ƴan garejin ku su ne customers ɗin.
Dan Qur'ani.
Ka ga rabujan wuya, fati kala, Tukur mai gadi.
Eh. Eh. Ya.
Habba, ai duk manya-manyan kwastomomi na ne.
To.
Ai in ka duba can za ka ga irin
Duba da kyau. Wannan inji kurkura kurman nan ne yayi.
A aikin mai gadi ne.
Ah.
To kuma kai hawa.
Ai da haka ina kama ka ina kama ka da
Kana ka. To ni kuma in dai ka shigo da shi, kana shigowa da shi, zan ɗora shi a kilo an garaka.
Eh. Ah, ni ba a samun a kilo kawai in ka yau kana zuwa an ka duba nauyinsa ka bani, in ka cutan Allah ya isa, in na cuce ka shikenan.
Au, kawai ka fi so a buga a kwashe. An gama. An gama, an gama, an gama.
Yawa, to abin da nake so da kai, akwai wata motar soja wacce take bin kwamanda, an kawo ta za a mata gyara, ina ƙoƙari in bare injin na tanan babban mota zai kama ba bodi, ni ne matsala ai.
Eh. Eh. Na'am. Ballon. Ka mun kaya, an gama. Shi ke, kar ka damu.
Baran je a buga kwashe gongon ba sata ba, amma hai har Allah ba matsala kai na gode.
Na gode mutumina. Haka yake. Ba duba gaskiya. Kar ka damu. Ha, kuma Allah na tuba.
Kai duk ku zo nan. Kowa ya zo. Ku zo nan. Kowa ya zo, kowa ya zo. Ku zo kuma. Kowa ya zo nan. Wannan wani irin rashin mutunci ne? Wannan irin rashin mutunci ne? Rediyon mota a garejin nan bai tsira ba, ku cire ku siyar. Glagreto, kafiretan mutane ku cire ku siyar. Yau kuma kun yi kudunkurun kun ɗauki giya. Giyan nan daga Kwatano an yi odan shi za a sa wa motan babban kwastoman mu. Dole duk inda giyan nan yake wallahi sai kun fito da shi yanzu.
Barayin ai ka san sa gurin, duk ka san barayin.
Ban gane ya san ɓarayin shi ba.
Ga kunan da ku nake.
Da wa kake yi?
Kai ɗan jima.
Kai, Ba maganan na san barawo ko ban san shi ba. Magana ne na a kawo giya yanzu mu sa shi.
To ku ka giya, ku ka.
Barayi fa da ku ake yi.
Barayi kun san kanku.
Da ku ake yi. Kun san kanku.
Sai ku fito da shi.
To kamar yaya?
Mu da muke mata.
Ya na ga kina magana kina wani haka, barayi kun san kanku. Kina wani nuna mu kina wani haka, barayi sun san kansu.
Kawai ranka daɗe a gewa Qur'ani kawai.
Kai kuma kana magana a gewaye Qur'ani mara tsarki kuma yayi yaya.
Ki kama shi.
Awu lallai kam.
Kuwa.
To mu da muke mata oga, idan muka saci, idan me muka sani ma oga da za mu sata mu je mu sai su wa za mu sai?
Samarin ku duk barayi ne.
Mu bayan abokan mu mata ne ba maza ba oga. Oga ka binciki mazan nan da kyau oga, wallahi shi ya kamata ka bincika kana magana.
Ni ina da aikin yi wallahi, bodin mota bai filin ba.
Ba wani magana.
Ka ji ko oga? Ka ji ko?
Ba gewaye Qur'ani ko wani abu, zan kai ku gun police wallahi sai an fito da giyan din. Kun san nawa an sai wannan giya?
Barayi fa da ku ake yi fa.
Kuma kun rasa giyan da za ku ɗauka sai na kwastoman da yake kawo mana aiki kullum. Kai, ina mai gadi ne? Kira mai gadi zo nan.
Me gadi?
Ya?
Me gadi?
Ya labai.
Mata a garejin mata. Garejin mata a garejin mata. Garejin mata a garejin mata.
A kawo mu siya ƙarafuna ko robobi. A kawo mu siya ƙarafuna ko robobi. A kawo mu siya ƙarafuna ko robobi. Muna siyan ƙarafuna ko robobi, tsofaffin robobi a kawo mu siya. Tsofaffin robobi a kawo mu siya. A kawo mu siya ƙarafuna ko robobi. Wannan ba ƙaramin ƙarfe ba ne a gurin. Allah, tuwon ƙarfe ne wannan da zan yi ɓamɓare, zan ɓamɓare yake. Wallahi tallahi, amma ina nan wata ran da sannu da sannu. A kawo mu siya. Sai Allah. Kawo robobi ko kwalabe mu siya, kwalabe zan koma siya ma wallahi. Robobi ko kwalabe a kawo mu siya, ƙarafuna. Allah kawo mu siya. A kawo mu ba da alewa. A kawo robobi mu ba da alewa. Ko ƙarafuna ko kwalabe. A kawo mu ba da alewa. Ƙarafuna ko robobi a kawo mu siya.
A garejin mata wa ya sako babin hira, a girma mai rata wa ya nufa ko bai kai ba. Garejin mata, a garejin mata. Garejin mata, a garejin mata.
Ahan, kai ina mai gadi? Ke kira mai gadi.
Me gadi?
Maganan banza kai.
Bai zo ba. Bai zo ba.
Gashi nan.
Zancen iska wannan irin bai zo ba. Kai mai gadi. An sata giya a wannan gareji jiya.
Giya? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Kai dai ka kula da hanyar cin abincin ka.
Kwarai kin tuna mun.
Mai gadi.
Ya?
Ke kuma yaya ni ina masa magana kina masa magana, ke zaki masa nasiha ko ni? Kaga mai gadi? Duk zaman da muka yi da kai a garejin nan zai tashi a banza. Domin wannan giya Ya wuce duk wannan sace-sace da kuke yi ƙanana kuna ana haɗa baki da kai.
Ranka ya ni kai na ai abin da yasa nake haƙuri, ai wata 2 ba a biya ni ba, amma duk saboda gaba ɗaya an zama ɗaya tubu da taya nake haƙuri ranka ya ɗaya, amma maganar sata ranka ɗaya na zan san an yi sata.
To akan wannan giya wallahi kulle ka zan yi.
Ranka ya ɗaya kenan. Ranka ya ɗaya, me zan ne a wannan lamarin?
Ba zan gane ba, faɗi gaskiya.
Gaskiya sai Allah.
Babu wanda ya isa ya yanke maka hanyar da zaka ci abinci.
Sai Allah gaskiya.
Ba matsala. Kowa ya koma kan aikinsa, na san matakin da zan ɗauka a kanku duka.
Ka dai dinga kula da hanyar cin da
Zan kula, zan kula, ke ma ki ringa kula, ku ringa kula. Yawa.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Eh.
Dan gwangwan da sabuwar tukunya da takalmomin mutane?
Naki ne? Wai ke mai ɗanki da ni ne ma kike san ido ba kike tsana kayan kike cin mutunci.
Wani mahaukacin ne zai siyan ma da wannan tukunyan sabo?
Ban gane tukunya sabo ba.
Ku yanzu kai ka sai kayan sata ka kai musu, oganka ka fito ka sata ka kai mai ya siya. Shi ma a kwashi kayan mutane a siya a kai mai. Haka za ku yi arziki da kayan sata, wannan wani irin masifa ne.
Ke, wai kin tambaye ki ma ana akwai kayan gidan ku ana?
Ba kaya na, amma ai kayan mutane kuka sato.
Masha Allah, ba kayan gidan ku? To ki wuce kina. Dan da buga miki dai mutunci, ban da mutunci doki na.
Allah zai haɗa ka da daidai kai barayi. Yan wahala.
Ba kuma yan wahala ne ta mun jaye.
Bara ai bara ba ka ga can da kayan ogan naka ba barayi.
A garejin mata wa ya sako babin hira, a girma mai ratawa ya nufa ko bai kai ba. Garejin mata a
Ina abu ka kwashe. Abu ka kwashe. Abu ka kwashe ne da kuma ne. Magana ya kai ba. Kana an bani labari cewa a nan ne yara na suna ɗauko kayan blow inji, kan fanka na mota, kola greto su kawo maka kasa a kilo ka siya. An gaya min akwai inji wanda min kashi daga Kotono za a sa a Hilos na wani ɗan majalisa. Ranar za a haɗa inji ɗin ba mu ga inji din ba. Suna ce min wai gurinka ne ana kashi a siya.
Su yaran naka ne suka gaya ma nan suke kawowa?
Mutum da yawa sun gaya min cewa kai ne mai kilo a nan wanda kana karɓa kayan sata.
To ka je ka kawo yaran naka he su zo su faɗa su ce nan suka kawo shi. Ka je ka tattaro yaran naka, ba nan suka kawo.
Abu ka kwashe, bari in gaya maka wannan matsala.
Ba nan suka kawo
Ka saya ka ji magana da ina yi. Tun lokaci wanda ka zo ka yi kamfin a nan gurin ka fara aiki a nan. Wallahi na sa ido kaman cewa saboda gareji namu ne ka yi wannan wuri. Saboda kowane irin scrap namu na mota in an sata a kawo shi a wurin ka siya. Injin da suna ce da shi naira 500,000 miliyan 2 kana zuwa ka saye shi naira 5,000 ai na an taba irin wannan.
To ka je ka binciki yaranka, ba wanda ya kai kawo na kaya nan gurin.
To abu da ina so ka sani yanzu gaskiya ba za mu yarda da wannan magana ba.
Ina
Saboda wannan magana har oga namu ya sani. Abin da ina so ka sani, in kana yi wani abu wallahi tallahi masala zai shafe ka.
To ka je ka ga ogan naka hi ya zo da kan ya duba.
Ina gaya maka.
To ka je
Masala zai shafe ka. In abu ya zo ya same ka wallahi ba za ka yi kuka da kowa ba. Ka yi kuka da kanka, zan bincika wannan magana sosai. Zan je duba.
Ku gwada mun hauka. Ni nan na fi ka hauka, na rantse da Allah. To gwada mun shiririta. Aka je ka ga ogan naka ka tattaro yaran naka ka kawo su nan su duba kayan naku. Dan renin hankali kana magana bana jin me kake faɗa. Aga dan wahala shege gayan nan fa ya fara gano harkan nan. Wallahi ya gano ta, amma na san yadda zan yana kulle zaren dan iska.
Ka gani mutunci ko? Ka gani? Ba ku za ku kama mun ba. Wanda yake cijewa ne. Ku za ku saboda tsabar rashin mutunci kuna gani na ba. Ina wahala fa gaskiya. Ga abokiyar gaba na na san kuna ina ne? Kuna ina? Wallahi sai kullun dawun a rana Allah.
Saboda ba ku da mutunci ko?
Ikon Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kamata ba irin wannan.
To yau kuma da me ya zo mana wannan bawan Allah?
Ba ma gaisuwa, ba mutumin da zai kula ka ko ya ce ya gari, ya gida, ya aka tashi. Saboda zai ba rashin mutunci dan ba ƙasa na kuke ba. Kuna gani na ba za ku zo ba ko misali ai zumunci yana da daɗi. Tunda gurin aikin mu ɗaya da ku. Amma ba ɗan iskar da zai zo ya ce a barin kama ma mahin ɗin nan. Sai abin nan wannan ba gyaran nan kuka iya ba. Sai ku duka wani goge-gogen ƙarafunan banza, ƙarafunan wofi. Kuna ta wannan. Saboda ba ku da mutunci. Kuna ina? Kuna ina ne? Ba za ku kama ba.
To kai menene he kurin tsiya? Ka fi kowa kuri ba aiki.
Kai ka fita daga ido na wallahi.
Waye kai?
Kai